Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barka shi wannan channel albarka mai suna Forex Scientist. Don ni farkon YouTube channel ina ka danna mun alamar subscribe, sannan tare da lokacin da sabon bidiyo za a notify ɗinka kuma za ka sani. Kamar da nake bayani, muna da VIP Arbitrage Trading Group, wanda duk wanda yake so shiga wannan VIP Arbitrage Trading Group ɗin, zai idan ya yi subscribing zai turo min screenshot, zan saka shi a cikin wannan VIP Arbitrage Trading Group ɗin. Kuma muna shirye-shiryen buɗe VIP Forex Trading Group shi ma insha Allahu idan na buɗe zan yi bayani. Duk wanda ya screenshot zai turo min, shi ma zan saka shi a cikin wannan VIP Forex Trading Group ɗin. Kamar yadda na yi magana akan cewa wannan Forex Scientist YouTube channel ɗin nawa mai suna Forex Scientist, ina yin bidiyo ne akan abubuwan da suka danganci forex trading da kuma arbitrage trading, har da online platform wanda san cewar is genuine, za a amfana. Insha Allah yau ma ina so na yi bayani akan wani platform mai suna COTP, wanda yana da matuƙar muhimmanci mutum ya ƙoƙari ya yi registration na shi wannan platform ɗin, ko na ce masa wallet, saboda ba kamar sauran platforms ɗin da mutum ya sani ba ne. Wannan har sai ka yi verification, ka ɗaura ID card ɗinka, national ID card ɗinka da hotonka tukunna sun maka verify, tukunna za ka dinga amfani da shi. Kuma shi wannan trading ake yi, ba wai wanda za ka just investment ba ne. Insha Allah kai tsaye zan shiga cikin bidiyon yanzu. Da farko wannan shine link ɗin, zan ɗora shi a description ɗina. Wannan shine link ɗin, zan ɗora shi a description. Kawai za ka yi clicking akan wannan link ɗin. Misali idan kai clicking akan su kamar haka, da zai kaga san cikin site ɗin nasu a wajen da za ka je kai registration, zai kai ka can. So bari ya gama buɗewa mu ga. So idan ya gama buɗewa, yawa, idan ka shiga za ga ya buɗe ma kamar haka. So gashi nan shine wajen registration ɗin. Zaka saka wannan, zaka saka phone number ɗinka a nan wajen. Misali ba na saka number wayata 9124 31 01. Misali wannan shine number wayata. So nan ƙasa su rubuta "message verification code". So in ka ɗora, za su turo maka message ta shi wannan line da ka saka a nan wajen. Za su turo maka code, sai ka saka. So sai ka fara clicking akan wannan. Bayan ka saka number wayar a nan, sai ka yi clicking akan nan wajen da aka rubuta "send verification". Idan kai clicking akan sa, za su turo maka wannan code din. Sun ce "message has been sent to phone number". So immediately suna turo code din, zan saka shi a cikin nan. So wannan nambobin da suke reading, babu ruwanka da su, ba ruwanka da su, kawai ka ƙyale su su ci gaba da reading kawai. Ko da sun kare, in dai sun turo dai code din, kawai sai ka saka shi a ciki. In ka saka, sai ka danna next, sai ka danna wannan next step din, gashi nan. So bara ya gama, bari su turo code din tukunna. Idan suka turo, kawai sai na sa shi. So ina jiran code din, bara na jira code din ya shiga, ya shigo na saka. Yawa, sun turo code din, ba na saka code din. Ina tunanin wannan shine code din da suka turo min. So in ka gama, sai ka saka, ai ka taba wannan next step din. So idan ka taba next step, da zai kai ka next step a inda za ka yi filling. So nan wajen gashi nan inda suka nuna, za ka saka password ɗinka a nan wajen, za ka saka password ɗinka a nan wajen. Nan kuma za ka zaɓi nickname, sai ka saka. So wajen referral code ɗin nan za ka bar shi. Yawa, bayan ka gashi nan wajen, oh shit. Yawa, gashi nan wajen password, zaka zaɓi password, suka ce 6 to 16 digit. Nan kuma zaka zaɓi nickname. Ba na saka password ɗin nawa. Yawa, so misali gashi nan na saka password ɗina a nan, nan kuma na saka nickname ɗina, nan kuma ga referral code nan na saka. Wannan referral code ɗin aka za a gan shi, ko da ba gani ba a wajen, sai ka saka 504693 ne a wajen ya kamata mutum ya saka. So sai ka zo nan wajen, sai ka taɓa wannan submit ɗin. So immediately kana taɓa submit, sai ka taɓa submit, bara ya gama loading. Yawa, so ga sun rubuta cewa "registration successful". So ba na shiga wannan, na buɗe wani account ɗin ne, but amma main account ɗina normal wanda nake amfani da shi, zan shiga na nuna a shi.
So bara na shiga main account ɗin nawa. Yauwa, wannan shine main account ɗina. A wannan na buɗe shi ne kawai saboda nuna yadda ake registration ɗin, saboda yadda mutane za su fahimta. So but amma wannan shine account ɗina wanda na yi verify ɗinsa. Misali, idan ka buɗe account ɗin naka, bayan ka buɗe shi ka yi login, za ka gan shi ya buɗe ma kamar haka. So za ka iya shiga nan wajen saboda ka ɗan duba bayanan su. Misali, wajen home ɗin nan, duk idan za ka ɗan duba wasu bayanai. So ga irin yanayin profit ɗin da mutane suke making a shi wannan trading ɗin. Yauwa, mutum zai iya shiga official, ga wajen official, ga help center ɗinsu, ga download center idan mutum na so ya ɗauko application ɗin. So duk dai ga abubuwan su, mutum zai iya karanta details ɗinsu a kai. Wannan platform ɗin, wato mai suna COTP. So yana ya daɗe sosai, ba wai a sabon platform ba. A yauwa, gashi nan, idan mutum ya shiga nan duk zai ga bayanansu. Wannan sun kai shekara 2 ana trading a shi wannan platform ɗin, wanda ya daɗe. Idan mutum ya yi bincike a kansa ma zai fahimci haka. Ba wai irin wanda za a ce an yi wata ɗaya, wata 2 ba ne an samu matsala. Wannan already trading ne mutum zai dinga yi. Za ka dinga shiga kana trading, za ka dinga shiga kana trading da kuɗin da ka saka. Kuma minimum deposit dala 9 ne minimum deposit. Insha Allah zan yi bayani yadda ake deposit. Misali, idan mutum yana so ya yi deposit, zai shigo nan wajen da aka rubuta mine ɗin nan. In ka shigo nan wajen, zai buɗe ma kamar haka. Yauwa, idan ya buɗe ma kamar haka, ga wajen recharge, ga wajen withdraw. Wajen ne wajen deposit, a nan kuma wajen withdraw. So amma kafin mutum ya yi deposit, ya sa kuɗi, ya tabbatar da ya yi verification. Idan mutum zai yi verification nan, zai shiga. Idan ka shiga nan wajen identity authentication ɗin nan, nan za ka shiga ka yi verification din. Misali, in kai clicking haka, so za su nuna maka cewar, kun ga gashi nan wajen, ka za ka saka ID card ɗinka a nan wajen, za ka saka hotonka a nan wajen. So already na riga na ɗora hoto na, already na riga na ɗora hoto na, shi yasa kuka gan shi haka. So in ka ɗora, za su nuna maka cewar you have pass ɗin nan. Za ka ɗora hotonka ne riƙe da national ID card ɗinka a hannu, sai ka ɗora shi. Idan ka ɗora shi direct, sai ka danna submit, zai nuna maka, ya nuna maka wannan pass ɗin. Yauwa, idan already ka riga ka ɗora, ka danna submit, shikenan. Za ga farko sun nuna maka cewa waiting. Idan ya gama waiting, sai ga nan wajen, za ga nan wajen sun rubuta ma pass. To shikenan, wato verification ɗinka yayi kenan. So bayan ka gama verification ɗin, sai ka je wajen recharge ɗin nan. Misali, nan inda aka rubuta recharge, gashi inda aka rubuta recharge, sai ka yi clicking a kansa kamar haka. So idan kai clicking a kansa kamar haka, zai buɗe maka. Kun ga sun yi bayani, suka ce way of recharging, wato TRC20 USDT da zaka turo kenan na TRC20 ne. Gane suka ce the minimum recharge amount is $9, wato 9 kenan. If you recharge amount less than the minimum amount, recharge will be refused and refunding will be unavailable. So mutum kenan idan ya sa kasa da dala 9, zai zama na cewar mutum ya yi asara ne. So za ka ɗauko wannan wallet address ɗin, gashi nan. Wannan wallet address ɗin shi za ka ɗauka, sai ka je can, za ka taɓa wannan copy ɗin, sai ka je can inda kake da USDT. Aƙalla dai kai ƙasa da guda tara ko 10. Gashi nan dai minimum dai sun ce guda tara. So sai ka yi copy ɗin wannan wallet address ɗin, gashi nan, sai ka je can inda za ka tura, sai ka tura. Ba na yi copy. Misali, in na yi copy kamar haka, yauwa, gashi nan na yi copy. So zan je can Binance ɗina, sai na turo. Bara na ga, ina tunanin ina da ragowar USDT, ba na je sai na yi depositing a ciki. So bara na je Binance. Gashi na shigo cikin Binance ɗina. So already ina da $13 a cikin Binance ɗin nawa. Ina tunanin ina so na saka kamar $100, but amma bara na da ina so da nuna yadda ake deposit ɗin, bara kawai na gwada sa $13 ɗin ne. So daga baya sai na ƙara. So da farko da ka shigo nan wajen spot ɗin nan. In ka shigo wajen spot ɗin nan, yauwa, dama already na copy wallet address ɗin na cikin site ɗin. So kawai already ga USDT ɗin da nake da shi nan, gashi nan, na $12.65 ne ma. So idan ina so na tura shi, sai na shiga kamar haka. Idan na shiga, Bari ya buɗe. So idan ya buɗe, sai ka shiga wajen wannan withdraw ɗin. Gashi nan da aka rubuta withdraw, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi kamar haka, so sai ka shiga wannan send via crypto network ɗin nan, gashi nan. Sai ka taɓa send via crypto network. Idan ka taɓa shi, zai buɗe maka. So zai kawo ka nan wajen. Okay, so sun nuna cewar yanzu na yi login. To sai na ɗan jira tukunna zan iya yin withdraw. So bana ɗan jira saboda yanzu yanzun nan na yi login. So sun ce ba zan iya yin withdraw immediately. Kana yin login, ba za ka iya withdraw ba sai ka yi kamar minti 1. So already dai gashi nan. Idan misali ka shiga withdraw ɗin, ka shiga send via crypto, so gashi nan ya buɗe. So sai ka shigo nan wajen, sai ka paste ɗin wannan wallet address ɗin da ka kwafo nasu a nan wajen. Sai ka paste ɗinsa. Misali, bari na paste ɗinsa a nan wajen. Yawwa, so gashi nan na yi pasting. So nan kuma wajen wannan, sai ka zaɓi nan wajen network ɗin nan. In ka taɓa shi haka, sai ka nemo TRC20. Yawwa, sai ka nemo. Yawwa, idan ka shigo nan wajen, za ka nemo TRC20. Gashi nan, wannan shine TRC20. Wannan gashi nan, wannan TRC20 ɗin shi za ka nemo. Yawwa, idan ka zaɓi TRC20 ɗin, idan ka zaɓi TRC20 ɗin, sai ka danna wannan confirm ɗin. So gashi nan, sai ka danna confirm. Idan ka danna confirm, direct zai nuna maka TRC20. Sai ka zo nan wajen, idan kana so ka saka kuɗinka duka, sai ka taɓa wannan max. Idan kuma akwai adadin da kake so ka sa, sai ka saka. Yana suna cewar minimum abin da za ka iya turawa $10 ne. So ba na taɓa maximum. Yawa, gashi nan abubuwan da nake so na tura. So kawai sai ka shigo nan wajen inda aka rubuta withdrawal, sai ka yi clicking a kansa. So idan ka yi clicking a kansa, sai ka taɓa wannan confirm ɗin. Sai ka taɓa wannan confirm. Idan ka taɓa wannan confirm ɗin, direct zai kai ka inda za ka saka code ɗin da za su turo maka. Za su turo maka code. Sai ka taɓa wannan confirm ɗin. In ka taɓa shi haka, yawwa, so za ka taɓa wannan code, wannan send code ɗin da wannan da wannan. Za su turo ma code duk, sai ka sassaka su. Idan ka sassaka su, yawwa, gashi nan na tura. So already gashi nan ya tafi. Suna cewa request submitted. So na tura wannan 12.65 Tron ɗin a can cikin platform ɗin. So ba na je na duba na ga na gani. Zan ɗan jira na gani withdrawal ɗin ya gama processing, sai na je na duba. Insha Allahu zai shiga. So kawai yana shiga, sai na nuna yadda ake yin trading ɗin. Yawwa, already gashi nan $11.6 sun shigo. So dama kuɗin $12.6 ne. So sun ɗauki charges ɗin $1. So kuɗin sun koma $11.66. So gashi nan already sun riga sun shigo. So idan mutum zai yi trading ɗin, abin da zai ringa yi shine duk bayan awa biyu mutum zai ringa yin trading. Duk bayan awa 2 zaka dinga shiga kana yin trading. Amma idan ka shiga already da kansa, zaka jira awa 2 ne ta cika, sai ya gama, sai su dawo maka da kuɗinka da uwar kuɗi. So misali, farko zaka shiga nan wajen da aka rubuta transaction hall. So gashi nan, nan wajen da aka rubuta transaction hall, zaka yi clicking a kansa. Idan ka yi clicking a kansa, zai buɗe ma kamar haka. So abin da zaka yi shine zaka shiga wannan immediate competition ɗin nan. Sorry. Zaka shiga immediate competition. Misali, zaka shigo nan wajen inda aka rubuta immediate, gashi nan immediate competition ɗin nan, zaka taɓa for others. So idan ka taɓa shi, zai nuna, zai yi wannan, ba na shige shi tukunna. So ga nan yana yin searching. So idan ya gama searching, bari ya gama. Idan ya gama searching, so gashi nan nan suna bayanai, rules ɗinsu ne wanda, yawwa, gashi nan wannan duk bayanan su ne. Za ka taɓa I agree nan wajen wannan abun, za ka taɓa shi dot, sai ka taɓa wannan confirm. Gashi nan confirm the transaction. So gashi nan sun nuna abin da trading ɗin da za su yi min na awa 2. Sai ka taɓa wannan sell ɗin, sai ka taɓa sell. So idan ka taɓa sell, zai nuna maka in transaction. In ya gama, so in ya gama, za su ɗauki $7 a cikin balance ɗinka.
Za su ɗauki, ga sun nuna successful, sai ka taɓa wannan confirm ɗin. So kun ga sun ɗauki $7, yanzu ya rage saura $4. So haka za ka yi ta yi har ya zama da cewar balance ɗinka is below $5. Kun ga yanzu wannan is below $5, ba zai yi na ƙara yi ba. Amma da a ce kuɗin nawa sun ɗan fi $5, sun kai $5 kai, zan iya ƙara yi. Za ka yi ta yi ne, za ka yi ta yi ne har yawa. So idan misali za ka yi ta yi ne har sai ya zama da cewar balance ɗinka, saboda abin da suke magana shine idan mutum za ka yi zama da cewar at least kana da minimum of $5 balance. So yanzu ka gani already, kun gani balance ina $4 ne, shi yasa ba zai yi na ƙara yi ba. Amma da a ce yanzu ya kai $5 ɗin wanda ya rage a nan ɗin, wanda ya rage a nan, to ya zan iya ƙara yi? Za ka yi ta yi har ya kai lokacin da za su nuna maka cewa da yanzu idan na shiga, misali na ƙara shiga nan wajen immediate competition ɗin, misali, kun ga sun nuna cewa the balance is lower than $5. So kun ga ba zai yi ba kenan. Amma da a ce ragowar sun kai 5, dan iya ƙara yi. Za ka yi ta yi ne har ka cinye balance. Misali inda a ce $100 ne, za ka yi kusan so nawa? In kai so ɗaya ya wannan, sai ya ƙara yi, sai ya ƙara, har dai sai ya zama cewar wajen nan kaga cewar 4, 5 bai kai $5 ba a nan wajen, to shine zaka bar shi, sai ka jira kuma bayan awa 2. Yanzu nan zan jira bayan awa 2. Idan awa 2 ta yi, bayan awa 2, idan awa 2 ta yi, zan duba na gani, zan ga cewa sun dawo min da kuɗin gaba ɗaya, da uwar kuɗin da riba da na samu. Kun gan shi a nan, za su dawo min da shi a nan wajen. Nan dai gashi nan 7.00, nan gashi 4.6. So za su dawo min da ribar da uwar kuɗin a nan wajen, sai kuma na ƙara yi. Yawa, su wannan shine dai a bayanan. Maybe idan na ga da time, zan iya in yi awa 2n na ƙara yin video. So maybe kuma ya dai danganta da yanayin yadda na samu na zama free. So dama dai bayan da nake so a fahimta shine yadda ake trading din. Idan ka shigo wannan transaction hall din, ka riga ka yi, so already kun ga already gashi nan yana tafiya. Yanzu idan aka yi awa 2, duk bayan awa 2 za ka ringa yi, duk bayan awa 2 za mutum zai ringa yi, duk bayan awa 2 mutum zai ringa yin shi wannan din, duk bayan awa 2 mutum zai ringa yi, duk bayan awa 2 mutum zai ringa yi. So haka tsarin yake har ya zama da cewar kana yi kana tarawa. Duk bayan 2 hours, duk bayan 2 hours za ka ringa yi. Kun ga kenan at least aƙalla mutum zai iya ringa yi so 10. Ya danganta dai da yanayi. Aƙalla dai mutum so 12 ne, amma kuma ai mutum bai isa ya ce zai yi duk awa 2n nan a ce bai yi missing ba. Dole wani sai ya yi missing ɗin awa, wani ma maybe so 10 zai, wani maybe ma so biyar, wani so shida. But amma idan mutum mai jajircewa ne, zai iya yi kusan so 10 ko so tara ko so takwas. Wani ma in irin mai wannan ne, zai iya yi so 12. It depend da yanayi. To duk dai bayan awa biyu ne. Kuma a bayan da nake so na yi shine, idan mutum ya saka $100, kullum zai ringa samun $3 da wani abin. I think kullum zai ringa samun $3 da wani abu. So wanda ya sa 50, kullum zai ringa samun kusan $2. So it depend dai da yanayin adadin kuɗinka, yanayin adadin kuɗinka, yanayin yawan profit da zaka samu. In ka sa $100, kullum zaka ringa samun kuɗin kusan $4 ne. At least zaka dinga samun kusan $4 ne. Kuma wannan trading ne wanda mutum zai dinga yi, ba wai ba lose kawai. Dole in dai ka shiga, zaka shiga ne a lokacin da za su ma trading inda ya fi arha, a sayar ma inda ya fi tsada. So wannan ba wani abu ne na risk, kuma online platform ne wanda is genuine, an gwada shi.
Yawa, gashi nan kamar da kuke gani, ya yi 2 hours ɗin. So yanzu ga balance ɗina, abin da ya ƙaru, kuma ga trading ɗin da na yi nan, profit ɗin $0.021. So da $7 na shiga kenan. So ga balance ɗin ya ƙaru zuwa 11.681. So haka mutum zai ringa yi duk bayan awa 2. Already kuɗin kaɗan ne, dama ya danganta da yanayin kuɗin mutum, yawan kuɗi yawan profit. So it depend da yanayin yanda ka shiga kasuwar, kuma a yanayin lokacin da kamar adadin kuɗin da ka shiga da kake da shi a cikin account ɗinka. So yanzu ne idan ina so na ƙara yin wani, kun ga already na gama na farko, na yayi awa 2n. To yanzu zan ƙara yin wani, sai na ƙara shiga nan wajen immediate competition for orders ɗin nan, gashi nan ɗin. In na ƙara clicking a kansa haka. Yauwa, so gashi nan ya nuna search for high price orders. So gashi nan ya nuna. So gashi nan yanzu ya nuna 6.00 USDT. Kun ga na farko, wato shi wannan abun kamar USDT ne ake maka transaction da shi ta inda mutum zai samu riba. Kun ga za ku ga wancan na farko, wannan wajen region ɗin nan ba wannan ba ne. So wannan gashi nan na biyu, ga market Ga market price 7.79, ga transaction price 7.86, ga amount of order wato $6. To sai ka danna wannan sell ɗin. Sai ka danna sell. So idan ka danna sell, already ka yi place ɗin order ɗin kenan. Ka yi place ɗin order. So gashi nan ya nuna maka "Congratulations for successful transaction." Gashi nan sun nuna amount profit 6 0.0.18 6.0 USDT. Gashi nan 6.18 total amount kenan. Sai ka danna wannan confirm ɗin. Sai ka danna wannan confirm ɗin. So gashi nan kun ga, wato kenan na shiga da $6. Gashi nan na shiga da $6, inda na shiga da shi, na shiga dala saura $5. So kun ga ba ku manta ba, ɗazu so ɗaya na yi. So yanzu gashi nan tunda na yi so ɗayan, balance ɗina ya fi five. Gashi nan ya kai 5.6. To zan iya ƙara shiga yanzu. Saɓanin ɗazu da na yi so ɗaya da suka fara da $7 na ragowar bai isa na ƙara shiga ba. So yanzu zan ƙara shiga again. Bara ku ga na ƙara shiga, sai na ƙara shiga. Tunda balance ɗin ya kai nan, tunda nan wallet balance ɗina ya kai $5, to zan iya ƙara shiga. In dai balance ɗinka raguwa ya kai $5, to ko so nawa ne za ka iya dinga yi. So bara na shiga wannan immediate competition for orders ɗin nan. Bari ya buɗe. Yauwa, so gashi nan yana searching for high price. So ina jira. So gashi nan ya nuna cewar zai amfani da $3. So idan ka ga dama, in kana so kai, za ka iya cancel ka ƙara yi saboda kuɗin ka su daidaita. Yanzu in na ga dama misali zan iya shiga wannan cancel ɗin. Zan iya shiga wannan cancel haka, misali ne cancel. In nayi cancel sai na ƙara nemo wani, saboda in ina so misali ya zama na cewar an sami irin $5 ko kuma irin $4 haka dai yanzu wanda ba zai bar min balance da yawa ba, sai na ƙara shiga misali haka. Yanzu gashi nan zai yi searching, zai yi searching. So bara mu ga wanda zai ƙara nemo mun. So gashi nan ya ƙara shiga da $3. So bara mu ƙara yin na ƙarshe, in bai ba kawai sai mu shiga da $3 ɗin. Bara na ƙara yin cancel. Bara na ƙara yin cancel. Bara na ƙara shiga. Gashi nan zan shiga wannan immediate competition for orders. To bara mu ga yanzu. So gashi nan dai still dai $3 ɗin yake bayarwa. So kawai zan shiga a haka. Zan shiga nan ɗin kawai a haka, misali zan taɓa sell. Idan na taɓa sell, so kawai shi kenan. Kun ga kenan na yi so biyu, na yi da $9 kenan. Zai zama na cewar saura $2 kenan. So ga nan "Congratulations for successful transaction." So kawai yanzu ina jira bayan awa 2, bana taɓa wannan confirm ɗin. In taɓa confirm. So yanzu gashi nan bayan awa 2 na shigar $9 kenan. Bayan awa 2 za a dawo mun da profit ɗina da wannan kuɗin gaba ɗaya da abin da profit ɗin da zan samu duk za a dawo mun da shi nan wajen cikin balance ɗina. Duk za a dawo mun da shi. So yanzu kawai jira zan yi awa 2 ta yi. In ta yi sai na ƙara shiga kuma na ƙara yi kuma again still. So gashi nan kun ga za su iya dinga da suna nuna wa mutum ma a transaction ɗinsa. Kun ga wannan shine wanda na yi na farko, gashi nan wanda na fara shiga da $7, sai kuma na biyun da na shiga da $6, sai na ƙara shiga kuma da $3. So gashi nan ga profit ɗin da nake making. So wannan abu ne wanda idan mutum ba zai raina ba, ko kuma na ce idan mutum zai yi ƙoƙari ya shiga da kuɗi, it depend dai ko nawa ne da kai za ka iya sakawa, ko $10 ne ma saka shi da dai zamana cewar tana ajiye za ka iya sakawa. In kuma mutum yana da hali ka saka $100 ko $200 duk yanda yake so. Ni ma yanzu ina gama yin bidiyon nan zan yi ƙoƙari zan yi deposit ɗin kamar $100 ko 150 dai na mai da shi, ko kuma 200, it depend da yanayin yadda na samu abin da nake so. But amma dole ba zan iya yin trading da wannan kaɗan kuɗi kaɗan nan ba. Dama kawai dai na sa su ne saboda nuna yadda ake trading ɗin. So amma mutum kar yayi abin da zai takura, ka sa iya adadin ƙarfin ka. In $10 ne, in 20 ne, in nawa ne, sai ka sa sai ka dinga yi. The more kuɗinka yana ƙaruwa, the more ribar da za ka dinga samu tana ƙaruwa. The more yana ƙaruwa, the more yanzu kun ga ba yanzu ba ina $12 ba, yanzu da zarar ta kai $15, to kuma ribar kuma da nake samu za ta fi yanda nake samu da. To haka ne kana samun riba kana increasing. So kan mutum ya raina abin da zai dinga samu, kuma idan mutum yana da hali, ya shiga zai iya saka $100 ko 200 daidai ƙarfin mutum, ko 50 ko 20 ko 10 ɗin, ko nawa mutum zai iya sakawa. A iya dai bincike na wannan abun is genuine, kuma ba irin platform ba ne wanda za a ringa yi a ce misali idan aka yi wata 3 ko 4 zai crashing. Gaskiya wannan yanzu haka presently shekarar su 2, tun 2019 ya fito wannan.
Tun 2019 ya fito, so yanzu shekarar su 2 da wani abun. So kuma abu ne wanda idan ka duba yanayinsa, trading kake yi, ba wai kawai kuɗi ka zuba ba, a trading za ka dinga yi. Dala ce za a dinga siyar maka, za a dinga maka competition ɗinta, ana baka profits. Kamar misali dalar ƙasar nan da dalar ko dai ta wace ƙasa, za ka ga in ka zo trading za ka kowane za dinga za ga ana kawo ma ƙasashe daban daban da yanayin competition trading. Wato kamar competition trading ne a tsakanin USDT da za a dinga maka trading duk bayan awa 2 ana baka profit. So mutum idan yana da hali ya ƙoƙari ya deposit, idan ya deposit ya ƙoƙari ya ringa yi. At least ace mutum yana yi so takwas ko tara ko 10. Wani ma zai iya cewa zai ringa yi so 12. Amma gaskiya zai wahala mutum ya yi so 12 saboda ai dole za ka yi bacci kuma dole za ka ɗan yi wasu uzururruka ma dai. A ce dai ma dai mutum dai ma awa yayi so takwas ko so tara ko so 10. Amma za ka iya yi dai, it depend, ya danganta da yanayin jajircewar mutum. So gashi nan duk bayan awa bibbiyu ne, duk bayan awa bibbiyu ne. In ka ga dama za ka saka alarm da awa 2 ya tashe ka, ya tuna maka, to za ka iya ringa sawa saboda kar kai missing. Saboda amma dai wannan abu ne wanda za a samu alkhairi matuƙa da shi, kuma already yanzu haka ya daɗe yana existing. Balantana asaran wani abu kusan kamar Nine to Trade yake. Shi ma Nine to Trade, masu yin Nine to Trade na san suna nan suna samun alkhairi a Nine to Trade. Kamar yadda alhamdulillah, alhamdulillah, ba abin da za mu ce Nine to Trade sai dai alhamdulillah, saboda muna samun alkhairi, mun samu kuma muna kan samu. Dan har yanzu Nine to Trade ba su da wata matsala ko duk wanda yake amfani da shi, duk wanda dai suka yi Nine to Trade, ni dai ban taɓa jin wanda ya mun complain akan ya samu wata matsala ba ko wani abun. Sai dai kawai godiya da sa albarka da mutane suke yi akan sun ji daɗin shi wannan Nine to Trade ɗin. So Allah Ubangiji ya bamu sa'a. Shi ma wannan gashi nan ayi ƙoƙari a registration ɗinsa, ayi verify ɗin account ɗin, ayi verify ɗin account ɗin. Ina ƙara tuni, ayi verify, ka ɗauki hotonka, a ɗauke ka da kai da national ID card ɗinka ko voters card, sai ka ɗora. In ka ɗora kai verify tukuna, sai ka saka kuɗi ko nawa za ka saka. In $10 ne, in 20 ne, in 30 ne, daidai ruwa daidai tsaki, yanda mutum ba zai takura ba. Allah ya bamu sa'a.